Labaran barka da asuba.
Ma'aikatan jinya da ungozoma nan kan yi barazanar tsinduma yajin aiki matsawar gwamnatin Kano bata biya musu bukatunsu ba nan da kwanaki 15. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da yin amfani da motoci masu amfani da lantarki a wani mataki na rage farashin sufuri a arewa maso gabas. Majalisar Wakilai ta ƙi amincewa da lambar yabo da aka baiwa shugabanta Tajuddin Abbas, tare da gargaɗin fadar shugaban ƙasa akan nuna bambanci tsakaninta da dattawa. A ƙetare kuma, mutane biyar ne suka mutu a harin da Isra'ila ta kai tsakiyar birnin Beirut. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da kai a wannan asubahi da cikin labaran barka da asuba na yau 30 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1446 bayan hijira, daidai da 3 ga watan Oktoba na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyatta zama domin jin cikakkun labaran. Sunana Ahmad Kabo Idris, kuma ina tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Ƙungiyar ma'aikatan jinya da ungozoma ta ƙasa ta bayar da wa'adin kwanaki 15 ga gwamnatin jihar Kano, inda ta yi barazanar tsunduma yajin aiki idan har ba a magance bukatun mambobinta ba. Sanarwar, wacce ta fara a ranar 2 ga watan Oktoba 2024, martani ce ga gazawar gwamnatin jiha wajen warware wasu batutuwa da suka shafi ma'aikatan jinya da ungozoma. Mukaddashin sakataren ƙungiyar kuma jami'in hulɗa da jama'a Ahmad Sharaɗa shine ya sanar da hakan a wata wasiƙa da ya aiki wa shugaban ma'aikatan jihar Kano. Sanarwar ta yi gargaɗin cewa ma'aikatan jinya a duk wuraren aiki a asibiti da cibiyoyin horarwa za su janye ayyukansu idan ba a biya musu bukatunsu ba kafin ranar 16 ga watan Oktoba.
Rundunar sojin ƙasar nan ta sanar da korar sojin ruwan nan Siman a Haruna Abbas, da rahotanni suka tabbatar da cewa an tsare shi tsawon shekaru 6. Korar Abbas ta zo ne bayan da matarsa Husaina Iliya ta yi korafi a wani fitaccen gidan rediyo a Abuja cewa sojoji sun tsare mijinta bisa rashin gaskiya tun a shekarar 2018 a bisa yunkurin ƙwace masa bindiga. Bayan korafin Husaina ya fara yaɗuwa a kafafen sada zumunta, babban hafshin tsaron ƙasar nan Janar Christopher Musa ya bayar da umarnin gudanar da bincike akan lamarin. Sai dai mai magana da yawun rundunar Tukur Gusau ya bayyana wa manema labarai a jiya cewa an kori Siman Haruna Abbas daga aiki. Gusau ya ce an sallama Abbas ne bayan shugaban hafshin sojin ruwa Emmanuel Ogala ya amince da hukuncin kotun sojin da rundunar tsaro ta ƙasa ta kafa a ranar 19 ga Satumbar 2024. Babban jami'in sojin ya ce Abbas ya gurfana a gaban kotu ta sojoji bisa tuhume-tuhume uku da suka hada da kin bin umarni da nuna turjiya wajen yunkurin tsare shi da kuma lalata wasu kayayyakin rundunar.
A wani labarin kuwa, shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da a yi amfani da motoci masu amfani da lantarki a sassan ƙasar nan a wani mataki na rage farashin sufuri. Shugaban hukumar raya arewa maso gabas Muhammad Alkali shine ya bayyana hakan a lokacin da yake zantawa da manema labaran fadar shugaban kasa a jiya Laraba. Ya ce an cimma matsayar ne a sakamakon shirye-shiryen da aka yi na samar da tashoshin samar da lantarki da za su caza motoci a faɗin jihohin ƙasar nan. Abdulsalam Ahmad, babban daraktan ayyuka a NEDC, ya ce motocin sun kasu kashi uku da suka haɗa da motocin safa-safa, wanda aka bayyana cewa su ne kashin farko na motocin da za a samar a zirga-zirgar jama'a waɗanda ba su haura mutum 40 ba a kowace tafiya, sai kuma motocin tasi na ɗaukar mutane uku ciki har da direba, da kuma babura masu kafa uku na zamani da ke ɗaukar mutane takwas ciki har da direba.
Majalisar Wakilai ta buƙaci fadar shugaban ƙasa da ta lura cewa ita ma ɗaya ce daga cikin turakun gwamnati kamar yadda majalisar dattawa take. Hakan dai na zuwa ne a yayin da majalisar take amincewa da karramawar da shugaban ƙasa Bola Tinubu yi wa shugaban majalisar Tajuddin Abbas, inda ta buƙaci shugaban majalisar a bashi karramawa ta mukamin CGON kamar yadda aka baiwa takwaransa na majalisar dattawa Godswill Akpabio. Majalisar ta umarci kwamitocin da abin ya shafa da su haɗa kai a fadar, wato da su haɗa kai yadda ya kamata domin tabbatar da cewa komai ya gudana yadda suke so. 'Yan majalisar sun bayyana wa ko kuma sun bayyana baiwa shugaban majalisar wakilan lambar karramawa ta CFR a matsayin wulakanci, yayin da aka baiwa babban Najeriya Justice Kudirat Kekere Ekun lambar karramawa ta GCON.
A wani labarin kuwa, tsohon mukaddashin gwamnan babban bankin ƙasa CBN Folashodun Shonubi ya shaida babbar kotun birnin tarayya Abuja cewa ana kulla makirci ta siyasa a shirin sake fasalin naira da aka gudanar a shekarar 2022. Shonubi, wanda ya taɓa zama mataimakin gwamna kafin a naɗa shi mukaddashin gwamnan babban bankin ƙasar, wanda a yanzu ya ritaya, ya bayyana a gaban kotu a matsayin shaida a shari'ar da ake yi wa tsohon gwamnan CBN Godwin Emefiele. Ya yi kirarin cewa kuɗaɗen naira da CBN ya saki ƙarƙashin Emefiele sun sha bambam da yadda tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da shi. Yayin da yake amsa tambayoyi daga lauya Emefiele Olalekan Ojosan, ya Shonubi ya ce aikin sake fasalin naira a shekarar 2022 da aka yi a ƙarshen shekarar ta 2022 na cike da siyasa.
Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa ICPC ta ce ta samu nasarar kwato kuɗaɗe kimanin naira biliyan 14 a kwanaki 3. Shugaban hukumar ICPC Musa Aliyu ne ya bayyana hakan a yayin ƙaddamar da tsare-tsaren hukumar na shekarar 2024 zuwa 2028 a Abuja jiya Laraba. Aliyu ya ce hukumar na aiki tukuru domin ganin ta cika alkinta, sai dai bai bayyana ainihin inda ta kwato waɗannan kuɗaɗe ba. Shugaban hukumar ta ICPC ya kuma bayyana cewa hukumar tana nazartar ayyukanta, wanda ya ce za ta yi amfani da fasahar zamani wajen yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar nan.
Gwamnan Siminalaya Fubara na jihar Rivers ya ayyana ranakun Alhamis da Juma'a a matsayin hutu domin al'ummar jihar su yi bulaguro zuwa garuruwansu daban-daban a wani mataki na basu damar gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a ranar Asabar da ke tafi. Wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da batun amfani da rajistar masu kaɗa ƙuri'a wajen gudanar da zaɓen ke ci gaba da haifar da cece-kuce. To sai dai wata babbar kotun tarayya da ke Abuja a ranar 30 ga watan Satumbar 2024 ta haramta wa hukumar INEC, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa kenan, sakin rajistar masu zaɓe zuwa ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Rivers, a kamar yadda rahotanni suka bayyana, inda shugaban hukumar ta zaɓe da ke jihar Rivers, mai shari'a Adolphus Enebeli mai ritaya, ya yi kirarin cewa hukumar ta karɓi rajistar masu zaɓe daga INEC kafin a shigar da karar a gaban kotu. To sai dai hukumar INEC ta musanta a hukumance cewa ta saki bayanan sabbin rajistar masu kaɗa ƙuri'a ga hukumar, a wanda ya saba wa ikirarin da shugaban hukumar zaɓen jihar ya yi.
Bayan dakatarwar da aka yi musu na tsawon watanni 5, majalisar dokokin jihar Edo ta dawo da 'yan majalisar biyu, Donald Okabe da Ade Isobo, bakin aikinsu. Majalisar ta dakatar da Donald Okabo na jam'iyyar PDP da Ade Isabo daga jam'iyyar APC da kuma Bright Yamu bisa zargin cewa sun kawo kayan juju da ake zargi na asiri ne harabar majalisar tare da yunkurin hamɓarar da shugabancin majalisar. Sai dai a watan Yunin da ya gabata, kakakin majalisar Blessing Agbebaku ya dawo da Bright Iyamu daga dakatarwar bayan nadamar da ya nuna. Yayin da aka koma zaman majalisar a jiya Laraba, kakakin majalisar Agbebaku ya ce majalisar ta amince da a dawo da sauran 'yan majalisun biyu da suka dakatar a baya.
Har yanzu muna batun na siyasa, inda kwamitin sulhu na jam'iyyar PDP zai fara aikin sa ranar 7 ga watan Oktoba tare da ganawa da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar a matakin shiya. A halin da ake ciki dai, kwamitin ladabtarwa ya yanke shawarar ci gaba da taka tsantsan domin kaucewa ci gaba da rikici a cikin jam'iyyar. Wani mamba a kwamitin sulhu, Shegu Showumi, wanda ya yi burin zama ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP a jihar Ogun a shekarar 2023, tare da wani ɗan kwamitin ladabtarwa wanda ya buƙaci a sakai sunansa, su ne suka bayyana hakan ga jaridar Punch. Tun a zaɓen 2023 jam'iyyar PDP ta faɗa cikin rikicin cikin gida wanda ya kai ga tsige shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Iyorchia Ayu, inda aka naɗa Umar Damagum a matsayin shugaban riko na ƙasa.
Karfe 6 har da mintuna 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. Labarin na zuwar muku ne kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, mita 93.1 a zangon FM. To madalla, za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Akalla mutane biyar ne suka mutu, sa'annan takwas suka jikkata wani hari da jirgin yaƙin Isra'ila suka kai kan wani gini da ke tsakiyar birnin Beirut, kamar yadda jami'an ƙasar Lebanon suka tabbatar. Gidan benen mai hawa da yawa a Bochara yana ɗauke da wata cibiyar kiwon lafiya mai alaƙa da ƙungiyar Hezbollah da sojojin Isra'ila suka ce sun kai musu hari. Wannan dai shine hari na farko da Isra'ila ta kai a kusa da tsakiyar birnin Beirut, wanda ke kusa da Majalisar Dokokin Lebanon. An kuma kai wasu hare-hare na daban ta sama guda biyar a cikin dare a wasu wurare da ke yankin kudancin Dahiya. Hakan dai na zuwa ne bayan da rundunar tsaro ta Isra'ila ta bayyana cewa an kashe sojoji takwas a fafatawar da aka yi a kudancin ƙasar Lebanon.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Dillalan man fetur sun ce kamfanin man fetur na ƙasa NNPC Limited ya rufe shafinsa na intanet wanda suke amfani da shi wajen siyan mai da kaya NNPCL. Dillalan man sun ce har yanzu 'yan kasuwa suna jiran sama da lita miliyan 90 na man fetur da darajar ta kai kusan naira biliyan 79 daga kamfanin na NNPC Limited. To sai dai kamfanin na NNPC Limited ya tabbatar da rufe shafin, inda ta bayyana dalilinta. A cewar mai magana da yawon kamfanin na NNPC Limited, Olufemi Soneye, kamfanin ya rufe shafin ne saboda tsaikon da aka samu na jiran man da kuma yadda za a haɗa kamfanin na NNPC riƙe jarin 'yan kasuwa na tsawon lokaci. Duk da cewa NNPC Limited bai bayyana dalilin da suka haifar da tsaikon ba, amma dillalan mai sun ce har yanzu suna da tikiti sama da 2,000 da suke jiran NNPC Limited ta sakar musu da man da suka siya.
Za ku saurari labarin wasanni.
John Duran da ya fito daga benci ya ba da mamaki ta hanyar baiwa Aston Villa nasara akan Bayern Munich da ci 1-0 a gasar zakarin nahiyar Turai a filin wasa na Villa a daren jiya Laraba. Duran ya shigo a matsayin wanda ya mai gurbin Ollie Watkins a mintuna na 70, ya ɗauki mintuna 9 kacal kafin ya taka rawar gani lokacin zirawa mai tsaron ragar Bayern Munich Manuel Neuer ƙwallo a ragarsa. A wani labarin kuma, Real Madrid mai riƙe da kofin gasar ta yi rashin nasara ta farko tun daga watan Mayun 2023 bayan da Lille ta doke ta da ci 1 mai ban haushi a filin wasa na Perry Moro. A sauran wasannin gasar zakarin Turan kuwa, Liverpool ta doke Bologna da ci 2-0, sa'annan Benfica ta lallasa Atletico Madrid da ci 4-0.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A ranar irin ta 3 ga watan Oktoba a shekarar 1960, Gimbiya Alexandra ta wakilci sarauniyar Ingila wajen buɗe Majalisar Dokokin Najeriya bayan samun 'yancin kai a hukumance yayin wani gagarumin taro na al'umma da jami'an diplomasiya.
To mai sauraro, ƙarfe 6 har da mintuna 16 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, sai dai kafin mu sallama ga Binta da kanun su.
Tun da farko an ji cewar ma'aikatan jinya da ungozoma a nan Kano sun yi barazanar tsunduma yajin aiki matsalar gwamnatin Kano bata biya musu bukatunsu ba nan da kwanaki 15. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da yin amfani da motoci masu amfani da lantarki a wani mataki na rage farashin sufuri a arewa maso gabas. Majalisar Wakilai ta ki amincewa da lambar yabon da aka baiwa shugabanta Tajudeen Abbas tare da gargaɗin fadar shugaban ƙasa akan nuna bambanci tsakaninta da dattawa. A ƙetare kuma, mutane biyar ne suka mutu a harin da Isra'ila ta kai tsakiyar birnin Beirut.
Ɗan gata mashawuyar wata rana. Ɗan gata mashawuyar wata rana, karin maganar kenan a wannan rana ta Alhamis. A madadin Kolawole Omoni wanda ya tace labaran, sunana Ahmad Kabo Idris tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.